To, lahiya ba lahiya ba.
Me ya faru?
Saboda sanadiyar wannan katin.
Mi kati ya yi muku?
Katin na an kira an sanar gidan rediyo, an ka ce ana biɗan mata su taho cabinet office, za a ba su tallafi. Muka tashi muka je, aka mun yi kwana 3 muna yawon hanya kamin ma mu samu wa'annan katin. Bayan an ba mu shi, muka bi layi, aka yi muna signing a ƙasa. Bayan an muna signing in shi a ƙasa, suka ce muna ranar Laraba mu zo, za a ba mu wannan tallafin. Muka tashi muka wuce. Laraba ta yi, wasu sun baro gidansu ƙarfe 3 na dare, wasu sun baro gidansu ƙarfe 4 na dare. Muka zo nan muka taru har ƙarfe 8 zuwa 9, aka ce muna babu wannan tallafin da za a bamu, an kuma ɗage sai 10 ga wata. Muka wuce 10 ga wata, aka ce ba za a yi ba sai jiya Asabar 11 ga wata. Ashe mu sun yaudare mu, ba su faɗa mana gaskiya da cewa wannan katin sun ba mu shine don mu yi tarban Tinubu in ya zo mu tarbe shi. Ba su nuna mana haka nan ba, don mu in sun nuna mana haka nan, wallahi ba za mu je ba. Mu dai ba mu zuwa taron siyasa, maza da mata, a matsayinmu na mata. Amma yau in sun hito sun nuna mana da cewa suna gayyatar mu akan Tinubu zai zo za a yi taro, ba mu da bakin ciki. Amma sun yaudare mu saboda za a ba mu wannan tallafi da wannan katin naira 10,000 10,000. Bayan an zo an yi taro, aka kwashe mu aka kai mu stadium. Bayan ya wuce, muka ƙara muka dawo cikin cabinet office. Muna nan har ƙarfe 5, ana bin mu, ana koran mu, ana muna walakanci. Suka ce mu zo yau ƙarfe 10 na masaukin shugaban ƙasa za a sallame mu. Muka zo, aka ce mu zo nan government house, nan za a sallame mu. Wasu sun zo ƙarfe 6, wasu sun zo ƙarfe 5, wasu sun zo ƙarfe 7. Muka taru. Bayan mun taru, aka zo aka ce mu shiga ciki. Muka shiga ciki. Bayan mun shiga, me ya kamata su yi? Za a sa kowane group, group A, group B, group C, har a bada wannan tallafin. Ba su yi muna wannan ba. Sai kawai suka ce za a dinga shafa maka a hannu ana ba da tallafi. Daga nan dai su yi nan da mu, su yi nan da mu. Wallahi bulala aka ɗauka aka dinga haɗin mata, kana cewa awaki aka tara wurin nan, da aure da komi da 'yan mata da zaura, babu wanda babu. Sanadiyyar haka nan, wata wurin gurmutsun nan da ake yi, wallahi ɗanta ya mutu. Ɗanta ya mutu, ba a tausaya mata ba, ba a yi komi ba. Wallahi ba su ce mata komi ba. Security ya ɗauki ₦1000 ya ba.